Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So ga wanda suka yi submitting na KYC su na Flipstar na Over Wallet. So yanda za ku je, idan kun ga naku ya nuna kamar irin wannan submitted, so ba su yi verifying ba. So akwai ƙara da ake zuwa ana kai musu, wato a yi report, I need help. So za ka zo daga nan sama, sai ka danna FAQ ɗin nan. So bayan ka shiga FAQ, so sai ka zo daga nan ƙasa gaba ɗaya, sai ka zo nan ƙasa. So ga wajen submit a request, sai ka yi danna shi. So bayan ka zo nan wurin, so nan wurin sai ka sanya, suka ce, "What is your inquiry we can assist you with?" Sai ka taɓa kanshi. Da ka taɓa, sai ka yi scrolling, ka zo nan ƙasa, sai ka zaɓi identity verification, wato matsalan ka ta KYC ne. So sai ka zo daga nan, sai ka sanya email address.
Ya fita? Kaka da bari na zo, zan zo gobe, zan duba maka. Da ba yana nan a waya. Ka san da waya ne? Yana nan a waya, bari kaka da bari na zo gobe.
So da zaran ka sanya email ɗin da ka yi amfani da ita, sai ka zo nan kuma wajen subject, sai ka ce KYC verification
Ka sha mai. Ya, ka zo ka yi abin da
incomplete. So in ka sa haka nan ma ya isa. So za ka iya sanya a description, wannan kamar is like description ne na shi bayanin naka. Daga nan ƙasa sai ka zo sai ka sanya ƙasar ka, sai ka sanya Najeriya in ƙasar Najeriya kake. A nan kuma sai ka sanya email address ɗin da ita ma ka buɗe da ita.
Suka ce ka zo su dawo da shi. Su za su kai shi can. Ba mu shi ba mu za mu yi ba.
Suka tafi wayar masa gida.
Ana kai gani. Sai yana bidiyo yana wai.
So now bayan ka sanya email address ɗin, so sai ka zo daga nan ƙasa, sai ka danna nan wajen option ɗin. Da ka danna shi, sai ka yi selecting wani level ne na KYC naka, sai ka yi selecting in level 2 ne, level 2 da muke yanzu. So sai ka yi selecting level 2, sai ka yi clicking nashi. So daga nan ƙasa kuma sai ka sanya, misali za ka iya yin musu ɗan bayani haka: "Please release the KYC level 2 verification." Za ka iya ce musu misali kana so ka yi trading ne. So bayan ka ɗan yi wannan ɗan jawaban, sai ka yi minimizing misali, sai ka koma nan wajen, za ka yi musu attaching wannan ne hoto, sai ka zo ka yi screenshot. So da ka yi screenshot na shi wannan abun, sai ka koma ciki, sai ka zo wajen add file ɗin nan, sorry. So sai ka zo wajen add file ɗin nan, daga nan wurin sai ka yi adding, ka taɓa shi, sai ka danna wannan while using app. So zai kai ka wannan, sai ka danna media ɗinka. So sai ka danna ga screenshot ɗin nan wanda mu muka yi, so sai mu danna shi. So mun yi adding ɗin screenshot ɗin, gashi nan. Sai mu zo nan, sai mu yi submitting. So yanzu haka mun yi submitting na shi request ɗin, sai kawai mu koma ciki. So da mun koma, za mu jira su. So duk lokacin da daga nan ba sa ɗaukar lokaci ne, so za su zo su yi feedback. So za ka ga in ma KYC ka yayi, za ka ga an yi ma verify, in kuma bai yi ba, za su dawo ma da shi reject. So kowa ya je ya yi, so that sai ka san a wani mataki kake na KYC. So Ubangiji Allah ya dace da mu. Kar a manta dai kamar kullum a danna mana alamar subscribe, sannan a danna mana alamar ƙararrawa domin samun sabbin videos namu da zarar mun ɗaura su.